Ko waɗanda na ɗebo demokuraɗiyyar su ma ba da gaskiya suka yi ba. Da yanzu in ka dibi ƙasashen duniya, da wata ƙasa ta ce za a yi mulkin, sai an yi mata kwa, sai ita haito da ƙarfi ta ce na yi komi aka yi an daɗe. Kamar ga su irin Niger da su Togo da ina ga sunan duk sun yi, amma da suka jajirce kuma an gaji an ƙyale su. To amma wani wuri ma suka ɗaure musu gindi. Missa tura ba su cewa sai an yi demokuraɗiyya a Saudiya, don ya yi musu daidai. Missa ba su ce a Misira har zaɓe an kai, an ka zaɓi shugabanni a kan demokuraɗiyya, amma sun ka kama ma soja an ka juye wannan mulkin, kuma yanzu an yarda da a yi mulkin soja.
Jama'a barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023, kana jagoran rukunin makarantun Al-Ihsan da ke garin Sifawa. Kuna iya bibiyar dukkanin shirin Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Tabbas malamai da dama sun yi magana akan ita demokuraɗiyya, amma dai abu na farko da za a sani, kada wani wanda ya ce demokuraɗiyya musulunci ta, domin musulunci shi da tsari ne daban, kuma bai buƙatar sai ya aro ga wani, sai a ara gare shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita demokuraɗiyya za a dibe ta da irin abubuwan da ta ƙumsa, sannan za a jingina a gani a auna ta da musulunci. Wannan shi ya nuna kuma baka cewa ba su haɗuwa, ba haɗe suke ba. Amma musulunci saboda faɗi ne, duk wani abu wanda ya shigo to za a ɗibi abin da ya dace da musulunci da abin da bai dace ba. Wani lokaci za a yi hukunci wanda a ɗanye, ni a ɗanye ka ɗauki abu gaba ɗaya ka ce duk abin da wani ya yi, in dai ba ibada ba ce ko kuma wanda aka buƙatar samun lada a nan a koma wanda ka buƙatar irin aƙida. A in dai tsari ne wanda yake za a yi, to za a dibi mi ya ƙumsa. Amma duk da haka ɗin, da waɗanga bayan da ne guda biyu, na farko dai ba a cewa musulunci ta, sannan ba a cewa kuma musulunci bai da abin da zai cewa a ciki. To amma a duk da haka an samu malamai da sun kai magana a kan demokuraɗiyya manya-manya da ƙanana da na kowace ƙasa ko kuma da na ɓangarori daban-daban na wannan falakin na duniyar da muke ciki. A taƙaice, wasu suna nan akan matsayinsu cewa demokuraɗiyya ta saɓa musulunci, ba musulunci ba demokuraɗiyya ba kaza, suna da hujjojinsu, zan yi bayani. Wasu kuma suka ce a'a, a dai auna ta a gani mi an ma'anarta, sai a sa wanda ya dace a ɗebe wanda bai dace ba. Wasu kuma har sun kai ga ba ta dama gaba ɗai, su ce ai ma ta yi musulunci, su ma nasu nazari sun kai. Waɗanda sun ka ce babu ta babu musulunci saboda asalin waɗanda sun ka hito da ita demokuraɗiyya don su yaƙi musulunci sun ka hito da shi. Na biyu kuma, demokuraɗiyya ta yi katobara. Me aka katobara? Cewa babu Allah cikin demokuraɗiyya, babu magana addini, ba kowa shi wanda ya ga dama. To musulunci ko ya saba da wannan 100%. Akan haka sun ka ce ita demokuraɗiyya gaba ɗai, saboda haka babu tabba musulunci. Su ko waɗanda sun ka abre suka ce to ai an ka dibi abin da ya ƙumshi ita demokuraɗiyyar daga ciki mina na ta ce. Daga cikin abin da ake so dai shine a zo a yi ƙungiyoyi na siyasa. To musulunci bai hana a yi ƙungiya ta siyasa ba, amma kada a ce ƙiyayya za a yi a kan ita ƙungiyar ba a kan gaskiya ba. In ra'ayi ne, ra'ayin da ya dace an ka ce a kai ne an ka hito, wannan bai da laifi. Kamar Ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu, wasu sun ce game da lamari na zaɓe shugaba, suka ce a sai dai shi hito daga cikin Ansaru. Su ko waɗanda sun ce a sai dai shi shigo daga cikin Muhajiruna. Ai kaga an samu rabi. To saboda haka su suna ganin cewa ai in dai waɗannan ne shi ma bai da. To akwai magana cewa kuma mafi yawan al'umma, majority carry the vote. To ai da ma haka take. Ya an ka to wurin zaɓe ko musulunci haka ya yi tanadin cewa in an ce ga wannan ya ce kaza, ga wannan ya ce kaza, to a zaɓi wanda al'umma sun ka hiso. Ba wanda zai taho da ƙarfi sai an zaɓi mutum. Wanga musulunci ya yi wanga tanadi. Akwai abin da suke ce ma horiyatul kalima, freedom of speech. Kowa ya ga dama shi faɗa. Wannan akwai shi a cikin musulunci na cewa duk abin da ka ga baka gamsu da shi ba, kai a naka matsayi ka faɗi ra'ayinka idan dai ba ya saɓa ma wata doka wadda a tabbatar ta a cikin musulunci ba. To haka dai suke dai in ka ɗauko duka elements na sassa na ita demokuraɗiyya gaba ɗaya, kowane an ka auna shi to sai ka ga ya tai. Daga cikin irin waɗannan malamai irin su Alkardawi sun ba da hujjojinsu akan haka. Kuma sun ƙara da wani abu cewa to a kawo wani tsari wanda ba wannan ba, wanda ya yi shi, wanda muke da shi yanzu. To duk dai waɗannan akwai su, amma dai waɗanda suka tsaya tsakiya kuma ni shi an na ra'ayi shine lallai bai yiwa a ce wai musuluncin ta tun daga manufarta. Amma dai in an ka zo an ka diba, tunda musulunci bai ba da tsari katamamme guda ce kaza za a yi ba. A musulunci in ma ƙasa kuka shawarar cewa kai mu soja muka son shi mulke mu, ba hana ku ba. Idan kuka ce a sai wanda aka za zai mulkan mu, idan dai ba sharaɗi ne kun ka sa wanda ya sa abu na musulunci ba, duk waɗanga ba su da. Saboda haka ni ina daga cikin waɗanda ke amfani da wannan na tsaka-tsaki, cewa demokuraɗiyya ana yin ta akan lalura don baka da wani alternative, baka da wata mafita. Kuma ga halin da muka ciki babu wani tsari a cikin wannan duniyar wanda adda dama-dama wanda ya kai ga demokuraɗiyyar. Domin in kace na sarauta za a yi, irin wanda aka yi a Saudiya, irin wanda aka yi a irin su wasu ƙasashe dai na Larabawa, to wannan ya ma himu ne don akwai abubuwa a ce an mai da shugabanci na gado, musulunci bai sa mishi stamp ba. Ba hana uba ya rasu ɗa ya gade shi ba, amma a ce ita a ƙa'ida sai haka nan, to musulunci bai yarda da wannan ba. To ka dai ji ire-iren wannan. To bale ma aka ce to mulkin soja shi da ya taho da ƙarfi ko ta ƙasa ko ta ƙaƙa, to bale wanda kai. Saboda haka a matsayin ita demokuraɗiyya a halin da aka cika a musulunci, to ana riƙonta a kan lalura, a kan cewa baka da wani ƙarfi da za ka yi na ka canza wani, sannan baka da wani abu wanda adda dama-dama wanda ya kai gare ta ga halin da ake ciki yanzu. Alhamdulillah, da za a bi ma magana da demokuraɗiyya, da ai ba a kama mutum babu li babu la a ɗaure shi a ce baka magana, sai ka yi magana dole a sake ka. Kuma majalisa da an ka ce akwai, an rarraba, akwai ɓangare na jagoranci wanda ka shari'a, akwai ɓangare na masu yin doka. To ka ci kuma wata katobara a ce su ka yin doka. A ita majalisa ce ta shura a cikin musulunci, shawara suka yi su tattauna, amma ba su ƙirƙirar doka ba. Amma suna iya yin wani abu, amma ba doka za a ce mishi ba. Wato suna iya yin shawara na yin wata ƙa'ida, domin an ce almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna akan sharaɗinsu. Saboda duk wani abu da kun ka taho da shi idan dai bai saba wa musulunci ba. Saboda haka kenan ma ana iya samun wani abu na doka. Misali, a ƙasar da muke a nan, abinda musulunci ya ce game da masu dabbobi da manoma, cewa da daddare kowa ya kama dabba tai, ya ɗaure abi tai. Rana kuma kowa shi tsare shi kuma gona tai, shi shingi shi kare, a saki dabbobi su kuma su zo su yi. Amma maslaha kasa sai a ce sarki ya ce an yi doka daga yau kowa shi an yi ruwan shakka, shakka ta hito, kowa ya ɗaure dabba ta. Ai doka ce an kai. Amma kaga an yi ta akan maslaha, domin da manoma na da masu kiwo, wanga yana kiwo kuma yana noma, wanga maslaha ce an ka diba an ka zo, kuma musulunci bai hana a yi haka nan ba.
Saboda haka shi ma matsala ta a ce wanga kayan doka, to shi ma wata katobara a ciki ba ta yi daɗi ba. Amma ga musulunci shura ake ce musu. A ce an raba da executive waɗanda ka zartassuwa daban. To ko ga musulunci akwai bayani inda yake shi alƙali yana iya naɗa alƙali kuma a bashi dama. Bakin inda an ka naɗa alƙali ga abin da an ka ce, ga abin da an ka ce shi. Amma fa ba shi ka sa a ce wani yanayi alƙalin kuma an tura mai komi zai yi ba. To ai ko gama demokuraɗiyya ɗin akwai wasu hukunce-hukunce wanda 'yan alƙalai suka zartassuwa, sai shugabanni wanda sun samu su stamp. Kamar irin a ce za a kai ga yin haddi, za a kashe mutum. Wannan ba sabo ba ne. Umar bin Khattab ma ya taɓa ba da wannan dokar. Ya ce duk wani alƙali wanda ya zartar da inda ya kai ga kashe mutum na za a yi, to ka a zartassuwa sai an zo an faɗa mai. Don an samu wasu alƙalai suna sakakaci nan da nan a ta kashe mutane, amma in har wannan laihin ya kai ga a kashe mutum, to a kawo sai khalifa ya bincika, ya duba, ya tabbatar da an yi shi daidai. So ala kulli halin dai magana mai faɗi ce, amma a taƙaice ne na yi wannan bayani. Ana demokuraɗiyya a musulunci amma akan uzuri. Kuma idan abin da ka iya yiwuwa su su yi, to shi za a yi. Misali, ai ita demokuraɗiyya ta yi doka, kuka yin doka 'yan majalisa. To in kun ka ce dokar ku da za ku yi wadda ta dace da musulunci kun ka yi, ai ko demokuraɗiyya ba a hana ku ba. Sai dai a gwada muku ƙarhi. Kuma ko waɗanda na ɗebo demokuraɗiyyar su ma ba da gaskiya suka yi ba. Da yanzu in ka dibi ƙasashen duniya, da wata ƙasa ta ce za a yi mulkin sai an yi mata kwa, sai ita hito da ƙarfi ta ce na yi komi aka yi an daɗe. Kamar ga su irin Niger da su Togo da ina ga sunan duk sun yi, amma da suka jajirce kuma an gaji an ƙyale su. To amma wani wuri ma suka ɗaure musu gindi. Missa tura ba su cewa sai an yi demokuraɗiyya a Saudiya. Don ya yi musu daidai. Missa ba su ce a Misira har zaɓe an kai, an ka zaɓi shugabanni a kan demokuraɗiyya, amma sun ka kama ma soja an ka juye wannan mulkin, kuma yanzu an yarda da a yi mulkin soja. Saboda haka su kansu abin da suka faɗa ƙarya ne, ba haka suka nuhi ba. Idan musulmi sun gane, su riƙe ita wannan demokuraɗiyya akan makami, amma su yi amfani da ita inda ta yi daidai da al'adunsu da addininsu da dacewarsu su bi ta. Inda ta dace su kawo gyara, don babu inda an ce ba su kawo gyara. Mutane ne su za su haɗuwa su mulki kamar su faɗi yadda suke son a yi mulkinsu. Shi ne kawai demokuraɗiyya. Saboda haka in sun ka ce mu a wurinmu abin da muke so shi ne ga dokokinmu za mu yi amfani da dokoki na musulunci. Ai ba sa'a ma demokuraɗiyya ba. Ba an faru haka ba lokacin nan da aka yi na Zamfara, aka bincike, aka yi mi, aka yi mi. Yanzu haka hirar suka yi wai an yi lancin ɗin shari'a, amma wai an saba ma constitution. Ba wanda ya saba ma constitution, ba wanda ya saba ma wata doka. Saboda mi? Mutane an ka ce to sun ce ga wanda suka so, to sai mi? Koko an ce musu banda ra'ayin musulmi, banda abin da ya taho cikin Qur'ani, banda kawai abin da kaka so, abin da al'adarka, abin da kaka so, kana da dama kai addininka, kana da dama ka yi wa da kaka so. In ma kace baka son addini a ƙyale ka, to mu mun ce muna son addini, to me zai hana? Saboda haka sai dai in su musulmi suka lalace da kansu sun ka kasa su samu wani abu. Kuma alhamdulillah ana samun ci gaba. Inda mun ka hito ba shugabannin hitowa suka suna cewa ba ruwanmu da addini ba. Yau ka ce ba ruwanka da addini ka gani in kana samun mai zaɓen ka. Wannan shine insha Allah. Na farko dai su musulmi su sani cewa ana yaƙar ta ko ina, ko ba haka ba? To abu na farko, demokuraɗiyyar nan dai ko da ta ce ƙarya ta kai, bale ma bata ce babu 'yancin addini ba. Kuma babu limit, babu iyaka wanda ta samu kowa na game da yadda an ka ce kai naka addini. Saboda duk da ƙa'idodi a wajen majalisa da an ka ce 'yan majalisa su yi doka na jiha ma fa, ba wanda ya ce amma kar su yi hukuncin kaza. Saboda haka in sun ka ce wanda duk ya yi sata ga hukuncin da za mu yi mai, wanda ya kashe wani a kashe shi kamar yadda musulunci ya ce, shi kenan an yi daidai. Saboda haka abu na farko, domin akwai elements, akwai abubuwa na aƙida a ciki. Saboda haka sai mutum ya fara da wannan gehen. Na farko dai ka sani ita demokuraɗiyya ba ita ce addini ba. Kuma waɗanda suka ƙirƙiro wannan tsarin ba addini suka nihi ba.
In ma ka so ka ce sun so su yaƙi addini, abin ne ya ba su ruwa. Don sun ɗauki cewa ɗan adam ga ɗabi'a ce ɗan iska na bai son addini, don haka sun ka ɗauka. Ba san su musulmi kowa ka son addinin shi kai ba. Wai in an ce kowa shi wa da ya ga dama, za su ɗauki cewa shugabanni ɗaya za a ƙyale, mallamai da shugabannin masallatai su za a ƙyale, talaka su yi musu bore. Ba a san da cewa su musulmi sun yadda da mallaman su biyayya za su yi musu ba. To duk akan haka an ka tsara, kaga abin ya ba su ruwa kenan. Saboda haka ita demokuraɗiyya tsari ne, kuma bature ma da ka faɗatta da shi da ya yi abite ba ita shi ka biyo, maslahar kai ne shi ka bi. Saboda haka a san waɗannan abubuwan guda biyu kuma uku. Na ɗaya, cewa ba musulunci ba ce, amma a lokaci guda ba mu da wani alternative. Wannan shi an na biyu. Don ko ka ce ba ita za a yi ba, sai ka faɗi, sai ka tsara. Musulmi su za su tsara abin da suke buƙata. Ai lokacin da Umar bin Al-Khattab ya zo, akwai tsare-tsare da an kai da dama. A lokacin annabi ma, in mun haro daga tushe, in ya taho ya zanna ga majalisa, shi an liman, shi alƙali, shi an mai zartaswa, shi an komai. Haka kuma khulafa sun ka taho. Amma da musulunci ya faɗaɗa, an ka ƙara yi, ai sai an ka hidda, an ka kayan gwamnoni, ga shugaban ƙasa, amma kowace ƙasa ta yi nisa a yi mata gwamna. Sannan a tura waɗanda za su zo su kuma su yi alƙalanci, a tura wanda zai tashi shi amsa zakka, a tayi wanda zai karantar da su alƙur'ani, a tura wanda zai zo shi zai kula da wata maslaha. An ka yi su daban-daban. Saboda haka duk gwamnati ta yi faɗi sai an rarrabe, wanga ya wannan, wanga ya wannan, wanga ya wannan. To in muka dawo ga wannan gaba ɗaya kenan sai shi musulmi ya san da cewa aƙida ta tana nan, shi musuluncin nan da an ka aza mai bai da alternative. Amma magana ta biyu, shi bai iya zartar da tsarin, duk da yake musulunci bai ce ga tsari na kaza wanga shi an bai suna irin waɗanda sunan nake ba. Don ba wanda zai ce maka a'a, abin da musulunci ya ce a yi sarauta in uba ya rasu ko 'yan gida kaza su kai. Musulunci bai ce haka nan, don da an faru da khulafa'ur rashidu, ko ba haka ba? To an ma yi tafiya lokacin abin nan Abbasiya, su ga nasu ma lokaci har sai da an haka cikin gwamnati an kasa waɗanda ba musulmi ba. Larabci ya koma shine national language, shine luga ta ƙasa. Ko da mutum ba musulmi yake ba, in dai da gwamnati zai aiki da larabci zai yi. Duk wannan canji da aka yi na kyautatar da sauƙaƙar da larabci saboda waɗanda ba larabawa ba su ma su shigo a yi gwamnati da su, an kai haka nan. Kaga magana all inclusiveness, kowa ya shigo, dama akwai ta ga musulunci. Da in balarabe yana rubutu, ba ruwa ne ya ɗiga gaɗin nan da zai yi, ba ruwa ne da wasali, kawai zai iya zo shi karanta addini. Amma in mai koyo ya taho, duk sai ya koyi waɗannan. Saboda haka in haka take, musulmi idonsu su buɗe. Demokuraɗiyya kakka shige ta wai kai ai demokuraɗiyya ka shigo. Shi kenan wai kai abin da ka ga dama, wai ba a baka dama ba. To ko kahiran da sun ka hito da ita, abin da suka ga dama suka yi da ita. Bale kai da har ba musulunci bai baka ma damar kai da haka, don ba a ce ka cuci kowa ba. Don kana musulmi ba a ce ka cuci wanda ga musulmi ba, ka ce ka zalunci kowa ba. To inda ka riga kai haka, ai shikenan. Demokuraɗiyya abin da take faɗa dai komi na shine ai adalci, a daidaita tsakanin mutane. To ai musulunci ya yi magana akan waɗannan. Kuma hasali ma su ne rukunai na shugabanci. Al'adlu, adalci. Adalci kuma shina nuhin ka daidaita tsakanin mutane, kada wani amfani da wata dama wadda aggare ya ci zarafin wasu. Kada mai ƙarfi ya rinjayi wanda baya da ƙarfi. Abubakar As-Sadiq cikin huɗuba ta yi ta farko yake faɗa ma, ku sani daga cikin wanda an mai ƙarfi, ni a wurina mai rauni ne, sai na anso haƙƙin da ya ci don shi sani. Sannan wanda adda rauni, ni a wurina mai ƙarfi ne, sai da amso mai haƙƙi ne da mai ƙarfi ya ci. Saboda haka musulunci shi ya karantar da mu a adalci, a daidaita tsakanin mutane, kuma a tabbata. Umar bin Al-Khattab, ai da za a samu, za a sanya waɗanda ai shugabanni waɗanda za su gado ne, ya zaɓi wasu mutum biyar ko bakwai.
Waɗanda ya ce ga su. Aka ce misa bai sa Abdullahi bin Umar ba, sai ce a ai wadda ni inda ni a gidansu ne na yi shugabanci, na zama khalifa, bai da buƙata a ce sai cikin zuri'a ta wani yayi. So kaga kenan ba maganar a ce wane ya gadi wane ba ne, wane ya gadi wane. Ala kulli halin dai shi musulunci za a yi nazari, kuma ina tabbatar maka ga halin da ake ciki yanzu, demokuraɗiyya ba zai hana ka ka yi yadda musulunci ya ce ka yi ba ga abubuwa da dama, musamman dai suna adalci da tabbatar da daidaita tsakanin al'umma. Irin abin da ka faruwa yanzu, ka ce an yi kaza, mutane suna kirkiro shi, a ce sai an ba mutum kuɗi ya yi kaza, ko mai gidawa ne sai an yi mai kaza, ko sai an yi kaza. Ba ga shi nan ma duk ana ta ƙungiyoyi, ana ta hukumomi na yaƙi da mene ke ce mishi, da cin hanci da rashawa. To ai su ɗin ne. Kuma yadda aka fassara ga zamanin nan namu cin hanci da rashawa, haka shike bribery ko kuma gratification, a baka wani abu wanda yake in ba da wannan position an ka baka shi ba, to baka cancance shi ba. Wanda alkali wanda ka tahiyar da wani aiki na gwamnati an hana mai ma amsar kyauta. Haka shike ko ga tsarin abin da EFCC, kyauta wa gaba a yadda ka amshe ta ba, da ICPC duk an hana su. To saboda haka mina na kaka cewa an hana ka, iyaka kai a matsayinka ba za ka iya yi ba, amma al'umma in sun ka haɗu gaba ɗaya su suna iya su yi. Misali, ba ka iya zo doka, ba ka iya canza ta doka kaɗai, amma 'yan majalisa suna iya yin wannan, da su tsakaninsu da gwamnati suna iya canza doka. Ba muna da doka ta shari'a, abin nan penal code ba? Ai babu abin da ta ɗebe, tunda duk abin da an ka ce na haddi ana yi ne, wanda ya sha giya a yi mai kaza. In mun ɗauko wannan ɓangare ne, kai duk a sani wa inda magana take, kamar yadda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello yake faɗa cewa akwai abubuwa da dama, amma inda gizo yake saƙa ga shugabanci shine matsala ta adalci cikin littafi na usul adli. To adalci in dai shi na za ka yi, babu inda demokuraɗiyya za ta cin karo gare ka. Saboda ni duk waɗanda suke shan cin karensu ba babbaka ga halin da sunan demokuraɗiyya suka yi, a ba gaskiya ba ne, sai dai in jahilci ya hana ko kuma, amma ga halin da muke ciki yanzu a wannan ƙasar tamu, inda yake musulmi har in ma kace baka musulunci sannan ma za a damu. Zan baka misali yanzu, in ka tafi irin kudu, wani in ya zo ce yana son shugaba, to ana so a gane sai ma an gwada shi, sai wata ƙungiya ta shirya fati a zuwa aza mai giya, in bai sha giyan nan ba to ba su yadda su zaɓe shi. Shin mu nan ba muna cikin alkhairi ba? Kai yanzu ko kana shan giya kace kana son shugabancin mutane, wallahi dole ka batta. In ko an ka gano ka gane korenka. Sannan in kana son shugabancin mutane, sai an haɗa ka da matan banza, kun yi hulɗa da su, kun yi tahiya da su, a je a hotel ko ina a gayyace ka, a ga kayan rawa da wasu, ka taɓa jikinsu, sannan su yadda da amincewa da kai. Muna in kai wannan babu wani abu, ba wanda ma zai zaɓe ka. Saboda haka ni a wurina demokuraɗiyya kamar yadda aka sani ba musulunci ba ce, kuma ba tsari ba ne na musulunci, amma kai mai tafiyar da lamuranka ba ta hana maka kai abin da aka yi. Sannan alhamdulillah a musulunci in ma akwai abin da ba za ka iya yi ba, shikenan Allah ya sani, ko don kai baka da ƙarfin yi ko kuma baka da abokan magoya baya, shikenan wannan ko musulunci bai ɗora maka ba. In ma kai ɓanna ta yi yawa, abin da an ka ce ka gyara abin da kake gyara ba 1 bisa 100 ba. Ibn Taymiyyah yana cewa gyara in ma kana iya 1 bisa 1000 to fa lillahi alhamdu. Amma a kame hannuwa shikenan, a yi ta zalunci, kai abin da ka ga dama da ɓanna wai da sunan cewa demokuraɗiyya, to wannan bai yi ba. A ƙarshe kenan ni abin da a shawara ta ga duk wani wanda a ɗan demokuraɗiyya a nan, kowa na ciki, har kai mai zaɓe, don babu wanda za ka yi yanzu, ka yi tsakaninka da Allah. Kai da ka taho inda wane ba don kuɗi ka zaɓe shi ba, shi kenan ka yi abin da ni dai ina ganin wane insha Allahu akwai maslaha tare da shi, kuma ina ganin in yayi jagoranci akwai fa'idodin da za a samu.
Shi ma shi na da matsala, amma dai cikin waɗanda akwai shine ahsanul mawjud, shine mafi dacewa cikin waɗanda aka iya samu. Ko ba wannan namu lokaci ba, ko lokacin magabata, babu sadda aka samu wani abu 100%. Sai dai saboda haka musulunci bai ce maka wai shugabanci sai ka yi komi bisa ɗari ba, kai iyakacin abin da aka yi. Mista tun farko an ka ce bayan an samu khulafa'ur rashidun an ka rufe kowa nan, duk waɗanda sun ka to ai samun shugabanni masu alkhairi da yawa kuma sun yi aiki mai yawa, amma dai waɗancan su an ka samu stamp ga tarihi na musulunci, su suka yi abubuwa waɗanda a daidai. Ba wanda ya ce sai ka yi kamar yadda Umar ya yi, amma akwai abin da za ka iya yi. Misali, Umar ya ce ni anzaltu nafsi manzilati kafil yatim, na sanya matsayata ni kamar matsayin mai kula da dukiyar maraye fi baitul mali, a cikin dukiyar gwamnati. Kenan a matsayinka na chairman ko na shugaban ƙasa ko na gwamna ko na kwamishina ko na mi, dukiyar nan da akwai an ka aje, to ka ɗauki marayu na an ka baka ajiya. In kana da buƙata, kai ma talaka kake, sai ka ci, to ka ci bil ma'ruf. In kuma wadatacce kake, to ka bari. Shi ya ce fa iza tashtu akaltu bil ma'ruf. In buƙata ta same ni zan ci, a baka albashi cikin kuɗin gwamnati, cikin treasury, ko alƙali kake, ko kuma kana kwamishina ko kana kaza, to abin da ya samu sai a baka wanda za ka yi na lalura, ba na ka tara ka yi na kaza ka yi kaza ka yi kaza ba, amma dai abin da a buƙatar ka ta yau da kullum shikenan ka yi. Umar ɗin har yanzu ne ya taɓa ta shugabanni ce to ku gode ma Allah, babu wanda cewa ne ka buwaya cikin ku Allah aƙalla yanzu. To yanzu mu shugabanni ba taɓa gana wahalar cewa ne suka yi ba, wanda duk ya kai shi ne zai tara da ɗiya da jikoki har ma bai kosan abin da ya tara ba, kamar wanda bai da hankali. So kaga ba nan take ba. Sannan fa'iza staganaitu ista'afaftu, ya ce in na wadatu ina da dukiyata, mafi yawan masu zuwa biɗan shugabanci masu kuɗi ne. Yace to in kana da shi kenan sai ka bari Allah ya baka lada ga shugabancin da za ka yi. Abin da ake kaga kenan muna da ma'aunayye mu a musulunci waɗanda sun ka baka dama kai tsarin wanda za ka samu abin da za ka faɗa ma Allah ran tashin kiyama gaban dimokuraɗiyya. Don wanda ma ya ce babu ruwa ne, ya ce komi aka yi a ta aiki. In ɓanna adda rinjaya ta daɗe ba ta rinjaya ba, ka ji matsala kenan. So ko da ka ce ba ka yi, kamar da ya ce yanzu bai zaɓe, to ya zaɓi wanda adda muni don bai taimaka ma kowa ba. Saboda haka aiki ka a bambanta da masu zaɓe da waɗanda an ka zaɓa da ma'aikata da wa duk daidai daidai, kowane ma'auni shi. Illa dai kowa da abin da an ka aza mishi. In shugaba ya samu matsala, to kai ma wanda an mai zaɓe akwai inda ka samu. Amma kowanne akwai inda ya kamata a ce ya tsaya, kuma in ya yi baki inda ya kamata ya tsaya, insha Allah yana da abin da zai faɗa ma Allah ranar tashin kiyama.
Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa kenan, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, kana jagoran rukunin makarantun Al-Ihsan da ke garin Sifawa. Ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP na shekara ta 2023, Nuhu.